Kuna cikin waya da mace, kuna cikin waya da ita, ita ce, "Bari, bari zan kira ka, bari zan kira ka." Me ya kamata ka yi? Na sha gaya muku, duk lokacin da kake cikin waya da mace, in ta ce bari za ta kira ka, ba za ta kira ka ba. Wannan wani method ne wai mata suke ce mishi anticipation method. Anticipation method shine duk lokacin da mace ta ce bari zan kira ka, ba za ta kira ka ba, za ta sa maka anticipation, za ta sa maka tunani a zuciyanka, kuma ka ringa tunani kowane call ya shigo wayanka, za ka ringa tunani za ta kira ka, ba ta kira ka ba. Kamar yadda na gaya maka, idan ka fahimci yaren mata, kana da ilimin female psychology, to ka huta. Because za ka ringa fahimtar abin da ta faɗi daban, abin da take nufi daban. In ta ce maka bari zan kira ka, me ya kamata ka yi? Ai ka ce mata bari, bari, bari zan kira ki, bari zan kira ki. Zan kira ki inda safe ne, ka ce bari zan kira ki ƙarfe 4. Idan ƙarfe 4n yayi, kar ka kira ta. In ƙarfe 4n yayi, kar ka kira ta. Kai ma ka sa mata anticipation method. Idan ka sa mata anticipation method, za ta koma tana tunanin cewa ai kai ka ce ma za ka kira ta kuma ba ta kira ka ba. Za ta yi maka flashing ko za ta yi maka message. Wato ya kamata a ce the moment kana da female psychology, kana da psychology of women, mata, kana da ilimin fahimtar ƴa mace, za ka ringa fahimtar me ta faɗi daban, abin da take nufi daban, me take nufi daban. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.